Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 43 na marubuciya Bilias Bari, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. Alamar Little Nuruddin kuwa abin alhamdulillahi, ta ana ganin haske sosai ga baki ɗaya, kuzarinsa da lafiyarsa sun fara dawowa. Jikin shi ya yi kyau sosai, daidai da irin na jarirai sa'anninsa. Ba shi da wani nakasu ko wani ciwo da ya saura a tattare da shi. Yana samun lafiya yadda ya kamata saboda yadda iyayen nasa uku suka jajirce wajen kula da shi. Soyayya kuwa tsakanin Fatima da Tanura sai ƙara haɓaka take yi. Ƙara nuna mata soyayya ke hakan Rashida wani irin so take masa mara misaltuwa, wanda takan ɓoye ne kawai saboda nuna kara ga mutanen da suka yi mata halacci mara misaltuwa. Kulawar su kaɗai a gare ta da yaronta ya isa ya sa ta iya sadaukar da duk wani farin cikin ta gare su. Zaune suke a falo su uku, ita da Fatima, sai da Tanuwa da ke can gefe kwance saman three-seater riƙe da Little Nuruddin yana yi mishi wasa, shi kuma yana ɓangare dariya. Kalabace da shi take wa Fatima kai, wacce kallo ɗaya za ka yi wa kalbar ka san wanda ke yin ta ba gwana ba ce. Wallahi anti, ko kaɗan kalbar nan ba ta yin kyau. Dan Allah ki bari na tsefe ta, uncle ya kai ki inda aka saba miki. Hannu Fatima ta sa ta shafo kalbar daga baki ɗaya ta tashi tsaye ta yi gaba, sai reto suke yi mata. Sai kuwa ta kwashe da dariya ta ce, "Kai maman baby, ni haka kika yi muni? Kalli na Allah yanda kalbar nan ta tsaya muna a gaba, sai ka ce ƙaramar yarinya." Jiyawa da Tanure ya ta da yin dariya ya ce, "Ai kuwa kin ga sun yi miki matuƙar kyau, dole na ba maman baby tukwici." Bulan kujerar da ke gefenta ta ja ta talla mishi tana hararsa. Ya saurin cafewa yana dariya. Ita ma da shi da dariya ta tana mai yaba wa kyawun irin rayuwar da suka tsara wa kansu a cikin gidan ta farin ciki. Duk da kuwa matsalar da suke ciki hakan bai hana su yin rayuwarsu cike da burgewa ba. Tunowa ta da habibtinta da a ce suna tare yanzu, ta tabbatar ita ma haka za su gudanar da tasu rayuwar da ɗansu cikin so da ƙaunar juna. Muryar Fatima ta jiyo tana faɗin, "Wato dariya ma za ku yi min ko? To Allah ba zan tsefe kalbar nan ba, a haka zan zauna da ita, sai ku ci gaba da yin dariya har sai ta ishe ku." "A'a anti, ki yi haƙuri mana, ai tun farko sai da na faɗa miki ban iya kalba ba, kika ce kina so a haka. Bari in tsefe miki, kin ga sai uncle ya daina miki dariya." "Kyale shi, tukuicin ma bana so, na yafe masa," Rashida ta faɗa tana gumtse dariyar da ta zo mata haɗe da ƙoƙarin fara tsefe mata kan. Kukan Little Nuruddin da ya fara yi ne alamun ya gaji da wasan. Ta Nura ya taso tare da miƙawa Rashida shi. Yana faɗin, "Karɓi shi ki ba shi abincinsa. Ni bari na tsefe mata tunda ba ta so." Karɓar Little Nuruddin ɗin ce ta wuce ɗakin ta, shi kuma ya zauna tare da ɗaukar kifiyar da ta ajiye. Yana faɗin, "Yauwa matar, bari na tsefe miki ko?" "Ba na so, bari kawai na sa ribar na tifke. In ya so jibi sai ka kai mani da ita a yi mana ko kuwa iyaka ne. Duk yanda kika ce matar." Murmushi sai tare da hular da ke gefen ta saka, sannan ta kira tsohuwar da ke mata aiki ta ce ta gyara wajen. A can gefe suka koma suna tattauna akan maganar mayar da Rashida da za su yi kamar yadda suka yi mata alkawari, tunda yaron ta ya soma samun sauƙi. Sai ga ta fito goye da shi a bayanta. Bayan ta ba shi nono ya sha ya ƙoshi. Tare suka dago kai haɗe da cewa, "Har ya gama sha?" "Ya ma yi bacci, shi yasa na goya shi," ta faɗa kanta na ƙasa tana wasa da yan yatsun hannunta. "To ƙara mana," suka sake faɗa kusan a tare. Kallon juna suka yi shi da ita ta da yin dariya. Sannan Rashida ta ƙara so ita ma ta samu waje ta zauna. "Dama akan maganar komawa ta gida ne uncle, shi ne nace bari in yi maka tuni," ta faɗa har lokacin kanta na ƙasa. Murmushi Nuruddin ne don ya san dama haƙuri kawai take, amma tuni ta damu ta koma wajen iyayenta. "Rashida kenan, zancen da muke yi kenan yanzu. Dama ina tunanin gobe idan na je zan sake komawa na duba ko an sallamo su. In ya so wani satin idan zan koma sai mu je tare ga baki ɗaya ko? Ina ga kamar hakan yayi, tunda kin ga baki shirya komai ba balle in ce gobe mu wuce tare. Ina fatan hakan yayi." "Eh uncle," ta faɗa cike da farin ciki. Fatima tana dariya tana faɗin, "Amma maman baby, a cikin labarin da kika ba mu babu inda kika kawo mana matsalar mijinki, wato mahaifin Little. Kuma ga dukkan alamu a koda yaushe zuciyarki ba ta rasa tunaninsa. Me zai hana ki ba da adres ɗin sweetie naki?
Shi ma baby ya je ya sanar masa ko da ba iske iyayen naki ba. Kila shi zai san asibitin da aka kwantar da su, kuma shi ma hakan zai sama masa nutsuwa a ransa idan ya ji inda kike. Ko kin daina son sa ne saboda abin da mahaifiyarsa ta miki? Ajiyar zuciya Rashida ta kafin ta ce, ko kaɗan anti. Asali ma kullum da tunanin shi nake kwana kuma da shi nake tashi. Daidai da rana ɗaya ban taɓa jin na tsane shi a raina ba. Sai ma dimbin ƙaunarsa da take ƙara linkuwa a zuciyata. Kawai ina jin tsoro ne kada a sanar da shi mahaifiyarsa ta samu labari ta sake aikata abin da ya fi haka a gare ni da kuma jaririna. Na fi son idan mun je na koma hannun iyayena a sanar da shi. Na san insha Allah idan ya ji za su san matakin da ya kamata su ɗauka a kai kafin wani abin ya sake faruwa. Wannan dalilin ne yasa ban yi ce a je a sanar da shi abin da ya faru ba. Duk da gangar jikina da kuma ruhina na faɗa min baya cikin kwanciyar hankali da kuma ƙoshin lafiya. Shiru suka yi suna nazarin kalamanta, tabbas abin a duba ne a wani ɓangaren, amma kuma ya kamata ta yi tunani akan halin da yake ciki. A ce matarka da tsohon ciki ta bata kuma baka san inda take ba kimanin watanni 3 kenan yanzu. Yanzu kuma suna cikin na huɗu, waɗanda su ne suka kasance watannin haihuwar Little Nuruddin kenan. Da ƙyar 'yan sanda suka yi nasarar kamo waya Hauwa, wacce kallo dai za ka yi mata ka fahimci zallan haukan da ya same ta tubura. Sai da suka yi da gaske suka yi nasarar sanya ta cikin bayan mota. Tana yi tana buge-buge da fuskar kayan jikinta. Wata uwar tasuma ta kai boka Bargaji da ke zuba kasan motar ba tare da ya san inda kanshi yake ba. Tana faɗin, kai ne, kai ne boka Bargaji, kai ne, mun halaka mun ɓace, mun halaka mun ɓace. Wannan kalmar kaɗai take maimaitawa a bakinta, tana ci gaba da fuskar kayan jikinta. Su da 'yan sanda imani ya ƙara shigar su, zuba mata idanuwa suka yi suna kallo. Gabaki ɗaya ta kusa yaga kayan jikinta saboda yadda take fusgar su. Gani suka yi ta fice da wata irin muguwar dariya tana ja da baya daga cikin mota haɗe da dukan kirjinta. Kan su yi yunƙurin riƙe ta gobe ta dogo daga cikin motar ta faɗo ƙasa. Kasancewar motar su ce a tsakiya yasa tana faɗowa ta bayan sa taka birki da ƙarfi. 'Yan sandan suka dogo daga cikin bayan kantar suka rirrike ta tana sakin wata irin ƙara mai tsananin firgitarwa, wacce ko ba faɗa maka ba ka san ba yin kanta ba ne. Kusan su takwas suka taru saman kanta suna ƙoƙarin maida ita cikin bayan motar. In ta daki wannan sai ta daki wancan, ta ya kushi wancan, har aka kwashe kusan mintuna 20 suna abu guda kafin su samu da ƙarfin siya tura ta cikin baya su mata ɗan banzan duka. Duk sun ji ta, amma duk da haka ba ta sadu da ba abin ka ga mara hankali. Da ƙyar da su goshi suka samu suka yi da ita police station ɗin, suka jefa ta a sar suka rufe. Nan ma buge-buge ta dinga yi tana wata irin kara mai tsananin sauti irin na halittu kala-kala, wanda hakan ya matuƙar razana 'yan sandan da kuma inspector. Shi ko boka asibiti suka nufa da shi saboda a cire harsashin da ke hannunsa da kafarsa. Sannan suka dawo police station din bayan an baro 'yan sanda uku da za su tsare shi a can asibitin. Kasancewar ko da suka dawo daga asibitin har an kira sallah a zahar, ya sa musulman cikin suka yi harama zuwa sallah, yayin da aka bar su Blessing da sauran kiristan ɗin da ke cikin su su kula da yaya Hauwa. Daga baki ɗaya hargaginta ya karaɗe police station ɗin. Bayan sun dawo, inspector ta ɗaga wayarta ta kira lambar babba da ke can kwance tun jiya da suka dawo daga Yarimawa. Zazzaɓi ya rufe shi. Nuruddin na zaune a gefen sa, sai kuma Babba Usman da ke a ɗaya gefen nasa. Ya rabka wani uban tagumi. Da alama yana cikin damuwar ganin halin da ɗan uwan nasa ke ciki. Har wayar ta yi ringin ta gama babu wanda ya lura a cikin su, shi da Nuruddin, nan kowannen su ya shiga duniyar tunani. Sai da suka babba na ƙoƙarin tashi don wayar na can gefe an sa ta a caji. Da sauri Nuruddin ya riƙe shi ya tashi zaune. Daidai yana tambayar sa me yake so. Nuna mishi wayarsa da ke fita sauti kaɗan tana haske yayi. Ya turo masa haɗe da ɗaga kiran da ke ƙoƙarin sake yankewa a karo na uku. Sai da ya kalli sunan inspector ɗin da ke yawo a sikirin ɗin wayar, sannan ya kara a kunne. Gaisawa suka yi kafin ta shiga yi mishi bayanin dalilin kiran da ta yi mishi. Nan take ya ce mata ta bashi mintuna, gashi nan zuwa yanzu yanzu. Bunsa da kallo suka yi lokacin da ya gama wayar yana kallon drip ɗin da ake kara mishi. Saura kaɗan ya kare. Ya ce, Usman, taimaka ka ƙara gudun ruwan nan ya ƙarasa shigewa ko kuma ku cire min shi haka. Amma yayi na zaka ji haka kai da baka da lafiya? Ai alhamdulillah na samu sauƙi.
Wannan la'anannen Allah ne 'yan sanda suka nasarar kawo shi. Ina so in je in ji inda suka kai yarinyar mutane. Usman, a duk lokacin da na tuna da kalaman iyayen yarinyar nan, nakan ji wani irin ƙunci a zuciyata. Nakan ji damuwa ta sa idanuwa na gabaki ɗaya rufewa saboda tsananin kunyar su. Mutane ne masu tsananin karanci da halacci da bai kamata na fita a batun al'amarin 'yan nan tasu ba. Haka ne yaya, amma ka bari haka ƙara samun sauƙi mana. A'a Usman, kai dai cire mini shi mu tafi. Ko kaɗan Babba Usman baya son jayayya da ɗan uwan nasa, shi yasa ya cire mishi ƙarar ruwan. Abinci Nuruddin ya fara zuwa ya siyo mishi kafin ya fito daga wanka. Yana fitowa ya zuba mishi, ya ji sannan gabaki ɗayan su suka nufi police station ɗin. Tun daga bakin shiga wajen police station ɗin suka fara jiyo sautin ƙarar Yaya Hauwa. Sosai babba ya gano muryar ta ce, amma ya ba sai dai nufi ofis ɗin inspector. Yana jin wani abu na tokare masa a makoshi. Nuruddin kuwa yawo ya fara yi cikin wajen yana neman inda sautin ke tasowa, don ya tabbatar sautin ƙarar na mahaifiyarsa ne. Inda suka ajiye ta wuri ne da ba a fiye ajiye masu laifi a wajen ba. Haka ya sa ya kasa gano inda take. Hakan ya sa guje ya dawo da baya shiga ofis ɗin da ya ga mahaifin nasa ya shiga. Yana shiga tare da Baffa Ali da Inna Rukayya an fito da su. Sun yi baki, sun rame, duk sun lalace. Baffa Ali kuwa ya yi laushi tamkar ganyen da ya kasa samun kulawar ban ruwa. Sai da Baffa ya sa hannu a wata takardar da ke tabbatar da sakin su Baffa Ali ɗin. Sannan inspector ta fara ƙoƙarin yi musu bayanin halin da ya Hauwa ke ciki. Da sauri Nuruddin da ya shigo ya ce, "Inspector, ina kuka kai min mahaifiyata? Me kuka yi mata ne take wannan kara mara daɗin ji?" Ɗaga mishi hannu ta haɗe da cewa, "Please Nuruddin, ka kwantar da hankalinka, ka zauna ka ji abin da zan faɗa. Ina ga a nan ne za ka samu amsoshin waɗannan tambayoyin naka." Riƙo hannunsa Babba Usman ya haɗe da zaune da shi akan kujerar da ke kallon wacce Babba ke zaune. Shi kuma yana gefen sa a tsaye. Gabaki ɗaya Nuruddin ya gama ruɗewa da fita hayyacinsa. Ƙarar mahaifiyarsa da ke yi masa amo a kunne, wacce ba ko shakka ya tabbatar ba ta da lafiya. Gyaran murya inspector ta yi bayan ta ɗauke idanuwanta daga kallonsa da take yaɗu da ci gaba da cewa, "Baba, kamar yadda muka faɗa maka cewa da bakinta ta sanar da mu cewa ita ta kai matar ɗanta wajen boka aka yi mata asirin da ta bar gidan ɗan nata. Wanda wannan dalili ne ya sa yau da safe muka tasa ta gaba zuwa jejin da bokan yake. Ba ƙaramar wahala muka sha ba daga mu har ita wajen kamo shi wannan bokan. A hanyar mu ta isa wajen ne wata iska mai ƙarfin gaske ta tunkaro wajen haɗe da tarnike mu. Bayan wasu mintuna kalilan kuma sai iskar ta koma inda ta fito. Wanda a nan ne muka nemi ita Inna Hauwa muka rasa. Bayan mun yi gamu da bokan, mun yi artabu da shi haɗe da kama shi, muka ba zama neman ta a jejin, amma ba mu same ta ba. Sai akan hanyar mu ta fitowa muka ci karo da ita a yanayin da za mu iya kiransa da kamar taɓin hankali, wanda nan take muka kama muka kwaso su muka yi nan da su. Amma sakamakon tirjiyar da boka ya mana ya sa muka kai mishi harbi har biyu. Yanzu haka yana asibiti mun ajiye shi don a yi treating ɗinsa. Wannan shine abin da ya faru. Zuwa anjima za mu je mu yi masa tambayoyin da ya kamata mu yi mashi kafin a kai ga hukuma." Mutuwar zaune Nuruddin ya, domin idan ya fahimta mahaifiyarsa tana mu'amala da bokaye, wanda yanzu haka ake tsammanin ta samu taɓin hankali ta sanadiyar hakan. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya furta haɗe da tafe kanshi. Ajiyar zuciya babba ya haɗe da tambayar inspector ko za su iya ganin Yaya Hauwa don tabbatar da abin da ta sanar da su yanzu. "Me zai hana?" ta faɗa tare da miƙewa ta wuce gaba, haɗe da cewa su biyo bayanta. Jikinsu ba kwari suka bi bayanta har suka isa sel ɗin da take ciki a rufe. Sai suka hango ta tana surutai ita kaɗai, kafin can su ga an ɗaga ta sama an buga ta da ƙasa, kuma ko kaɗan ba su ga wanda ya aikata mata hakan ba. Nan take suka ga an fara lallankwashe mata kafafuwa haɗe da murɗe mata hannaye waje ɗaya. Juyar da kanta suka ga an sake yi, fuskar tana kallon sama, kan kace me an maida ta wata irin halitta mara misaltuwa. Sai ƙara take yi tana wani irin gurnani. Nan take hankulansu suka tashi don gabaki ɗaya ba su taɓa ganin hauka irin nata ba. Kuka Nuruddin ya fashe da shi yana istighfari tare da dukewa ƙasa, yana nema wa mahaifiyar tasa sauƙi a wajen Allah. Juyawa inspector ta yi tana kallon babba, haɗe da cewa, "Ya kamata ka janye kes ɗin nan, Je gida da ita a nema mata magani, domin a halin da take yanzu babu abin da za ta iya, kuma ba ta da sauran amfani a cikin wannan kes ɗin, baba. Amma kafin nan ka bari sai nan da kwana 2 mun gama tara sauran bayanan daga wajen bokan. Zuwa lokacin ka gama yanke shawara abin da ya dace, don ka san ko kotu muka je ba za a saurare mu ba, tunda ba a shari'a da mahaukaci. Jinjina kai kawai babba yana mamakin yadda Allah ya fara saukarwa da yaya Hauwa hukuncinta tun ba a je ko ina ba. Shi kuwa ya lura tun banda kukan da yake yi na ganin halin da mahaifiyarsa ke ciki, babu abin da yake yi. Riko shi babba Usman yayi ya riƙe da yake riƙe da karafunan da ke ƙofar shiga sel ɗin, yana ci gaba da rera kuka. Tabbas uwa da ɗa sai Allah. Duk wanda ya ga irin tashin hankalin da Nuruddin ke ciki dole ya zuba masa da hawaye. Gabaki ɗaya ya rude ya fita hayyacinsa yanda ya ga mahaifiyar tasa ta koma. Duk munin halinta shi yana so a barsa ya je ya ganta, yana son ta a haka, kuma dole ne ya shiga tashin hankali a yanayin da ya ga halin da mahaifiyarsa take ciki. To masu sauraro, Allah ya kyauta ya ƙara tsare mana zukatanmu. A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.